Ya za a yi? Littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Ya za a yi? Ya za a yi da gawan ɗanwa. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, mun dakata ne daidai inda a sanye ta ce, "To Jamila, ya zan yi? Ai hakan shine masala a tsakankanin ku, ke kanki kin san mijinki bashi da haƙuri, ai ba za ki so ya taɓe gurin neman mata ba ko?" A wurin ne muka dakata idan har ba ku manta ba a littafin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 21. Na goge hawaye tare da cewa muddin hakan ta tabbata sai Bahago ya sake ni domin ban ga amfanin zamana da shi ba. Ta ce, "Kin dai san aure shine cikar mutuncin mace ko?" Na ce, "Eh, na sani, sai dai kan idan lafiya, sai da lafiya ake komai. Sai da lafiya kuma komai yake tafiya daidai, ba zan iya jure zama a gidan Bahago yana tarayya da wata mace ba." Ta ce, "Ai ke ma ba zama za mu yi ba. Kawunki ɗan Juma zai samu miki magani, insha Allahu za ki samu lafiya cikin yardan Ubangiji." Shiru kawai na yi mata ina sharar hawaye. Shikenan yanzu sun bashi lasisin yin aure, mahaifina ne ma wanda ma yake goya masa baya akan ya ƙaro min kishiya. Na dinga kuka mai soya zuciya a daren ban rintsa ba, yadda na ga rana haka na ga dare, gashi nan sai abun yana damuna a cikin zuciyata. Kunci da damuwa na shiga, na daina walwala sakamakon irin abubuwa da suke ta faruwa a gida. Kowane ɓangare yana goyon bayan Bahago akan ya ƙara aure. Anti Hamida ce kawai take goyon bayana, kuma ma tana adawa da abin da yake shirin faruwa. Sosai ta mayar da hankalinta gurin kawo mini magungunan sanyi, sassaƙen itatuwa da gari. Bayan wanda ma kawu ɗan Juma ɗin ya karɓa mini a wajen wani mutumi a ƙauye. Sai na zama kamar ma 'yar mai ganye, kullum cikin wanka da magani nake. Shi ya zama ruwan shana da tsarki da kuma sawa a koko. Gashi nan dai kala-kala nake amfani da shi ɓangarori daban-daban. Ni ba sha ga koko ba, ni ba sha ga shayi ba, ni ba sha ga ruwan zafi ba. Tsakanina da Bahago gaisuwa ko ya shigo ɗakin tokar bana sakewa, idan ma na gaishe shi zan juya musu baya na yi kwanciyata. Har ya zamana ya fita ma ba zan tanka masa ba, ko kuwa ya yi min magana ma share shi nake, in har ba gaisuwan nan ba to babu abin da ke shiga tsakanina da shi. Yau ya shigo ɗakin ya yi ado sosai cikin farar shadda ɗinkin 'yan birni, ya yi kyau sosai sai ƙamshin turare yake, sai na ji wani irin kishi yana taso mini. Na daure zuciyata da ƙyar na ce, "Barka da dare." Ya amsa da fara a fuskarsa ya ce, "Ya jikin naki?" Shiru na yi masa na ci gaba da danna wayata hankali na kwance. Ya kalli tokar tare da cewa, "Zan je gurin mutuniyar take, ko kina da saƙo ne?" Tokar ta yi ‘yar dariya ta ce, "Sakina kenan ko? Allah dai ya yi aure da mara kwabo. Ai bayan aurenku da Jamila haka take zuwa ta ishe ni da koke-koke, inda take shiga ba ta nan take fita ba." Na yi shiru na tsura musu idanu a lokacin da suke maganar, mamaki mai yawa a tare da ni. Ashe Sakina zai aura tsohuwar budurwarsa, yarinyar da na tsana a raina? Lallai idan haka ne dole ma sai ya sake ni, wallahi ba zan haɗa kishi da ita ba. Yana murmushi ya ce, "Ai yarinyar tana sona sosai wallahi, shi yasa ni ma na tausaya mata na fara himma maganan aurenta. Duk da ina jin haushin mahaifinta har yanzu bai fita min a rai ba abin da ya aikata mini." Tokar ta ce, "Ai kuma yanzu ya haƙura ma, musamman ma da ya tabbatar da cewa rayuwarsa ko in ce rayuwar ‘yarsa tana cikin ƙalubale." Agogon hannunsa ya duba ba tare da ya ce komai ba ya kama hanyar fita, sai kawai na tsinci kaina a bakin ƙofar fita na tare masa hanya. Ƙuguna na riƙe na ɓaɓɓake ƙofar, wani irin azababben ciwo zuciyata take mini. Jikina ya dinga karkarwa, na dinga jin kamar ma na rufe shi da mugun duka da zai nakaskata shi. "Ke, menene haka?" Ya faɗa yana ɗan hararata. Cikin hayaniya na ce, "Sakina kake shirin fita ka je ka aura ko?" "Ƙwarai kuwa, har ma an kai kuɗin aure da sa rana." Babu wata damuwa tare da shi yake min magana. Kwalarsa na riƙe na cikuikuye. Na cikuikuye rigan jikinsa, hawaye yana ambaliya a kumatuna na ce, "Sai ka sake ni, wallahi ba zan zauna da matsiyaciyar yarinyar nan ba. Ehen, ni wallahi sai ka sake ni." Ya sassauta fuskarsa tare da faɗin, "Sakar mini riga to." Na ce, "Ba zan sake ba, sai ka furta mini kalmar sake." Ya juya yana kallon tokar da ko ke rarrafowa tana yi mini magana. Ko sauraron ta ban yi ba, na sake ta kwaikwaye masa riga, jikina sai rawa yake gaba ɗaya ma na tsani duniyar ma da abin da ke cikinta. A yanzu ji nake kamar mutuwa ma kawai ta ɗauke ni na huta da wannan baƙin cikin da takaici. Hamɓare ni yayi na faɗi a ƙasa. Bai ko saurare ni bai saka kai yayi ficewarsa a gida. Na yi kwanci a bakin ƙofa ina gurshen kuka. Tokar sai surutai take yi wanda ma bana fahimtar abin da take faɗi.
Baba Iyami ce ta shigo ɗakin, hannuwanta riƙe da kwanukan abinci. Ta ce, "Subhanallah Jamila, me ke faruwa? Kike kwance a bakin ƙofa kina kuka?" Tokar ta ce, "Saboda za a yi mata kishiya shine take cin kuka, har da ma cin kwalar mijinta. Kowaye ya faɗa mata ma haka ake ma namiji oho." Baba Iyami ta aje kwanukan abinci, ta kama ni, ta tashar da ni zaune, ta fara rarrashi na da kalamai masu sanyi. Ni dai kan jinta kawai da nake ne a lokacin, ji ne duniyar ma gaba ɗaya tana min ƙanƙanta. Sai na ji duniya tana ɗauka na tana yawo da ni. Bahago zai auro Sakina, yarinya da tun muna yara muke rigima ba ma shiri. Hawaye suka dinga zubo mini a fuskata gaba ɗaya, na rasa ma wani mataki zan ɗauka na ji sanyi a cikin zuciyata. Bayan fitar Baba Iyami daga ɗaki, na juya na kalli Tokar, take faɗin, "Ni fa yarinya ce fa bana so ya aura fa." Nake faɗa mata, "Yarinyan ce fa bana son ya aura, ya canza wata, ai duk ga mata nan a gari, ke kanki kin san akwai gaba mai tsanani a tsakankaninmu." Ta ce, "To ai da siyasa zaki lallaɓa shi yayi abun da kike so. Ina amfanin abun da kika yi yanzu? Kin ci kwalarsa, ai kin ƙara tunzura shi ma, kin ƙara tunzura masa zuciya. Tokar, kamar ma baki san mahalinsa ba ko? Duk abin da ya kamata na yi amma na yi, ya ƙi janye maganar. Ina tunanin rayuwar ƙasƙanci da zan yi a nan gaba muddin ban samu lafiyata ba." Ta ce, "Ki sake jarrabawa, wataƙila ma ki shawo kansa ya nemi wata, tunda dai Sakinar ce ba kya so. Amma dai kan ba zan iya hana shi aure ba, tunda ma ke kina da matsala, wannan shine zance na gaskiya." Shiru na yi ina goge hawaye da tunanin hanyar da zan bi gurin ganin na janye maganar auren Sakina, ya nemi wata matar daban. Ban yi bacci ba har sai da ma ya dawo misalin 11:30 na dare. Na lallaɓa a hankali na nufi ɗakinsa ina tsoro. Na tura na shiga babu sallama. Yana cire kayan jikinsa ya juyo muka da idanuwa, sai ya turnuƙe fuska. Kafin na yi magana ya ce, "Gobe ki shirya da wuri za mu tafi." Na ce, "Ai ban kammala shan magani na ba." Ya zauna gefen katifa ya ce, "Ki tafi da shi, sai ki ci gaba da amfani da shi a can." Shiru nai ina kallon sa, ya zo ya wuce ni ya fita daga ɗakin. Minti 15 ya shigo jikinsa da alamar ruwa. Sai na shiga zargin ko wani abun ne faru tsakaninsa da Sakina, bai wanke najasarsa ba sai da ya dawo gida. Zuciyata ta ƙara nauyi, na tsira masa idanuwa ina jin kamar ma na ɗauko wuƙa na soka masa kawai a ƙirji ya mutu, na huta da baƙin cikin da nake ji. Ya kammala komai, duk ina tsaye ina kallon sa, ya kalle ni tare da cewa, "Wai tsayuwar me kike a nan ne? Ki fita ki bani guri, kwanciya zan yi na huta, na gaji." Yadda ya faɗi maganar na san a fushi yake. Na daure zuciyata na ƙarasa kusa da shi na zauna, sai ɗauki kanshi yana jan tsaki. Ya juya min baya. Na ce, "Abin da ya faru ɗazu, don Allah ka yi haƙuri, ba a son zuciyata na aikata ba." Ya kalle ni yana taɓe baki ce, "Ai hakan ma ba zai sa na janye ƙudirina ba." Na ce, "Dama ban ce ka janye ba, ni Sakinan ce kawai dai bana so ka aura, ka canza wata don Allah." Ya ce, "Wai me Sakinan nan ta yi miki ne kika bi ka tsane ta?" Na ce, "Kawai jininmu ne bai haɗu ba, san ma ba ma shiri da juna, tun ma muna yara faɗa muke da ita." Ya girgiza kai tare da faɗin, "Eh ƙwarai kuwa, ni ma shaida ne. Sai dai kan aikin gama ya riga da ya gama, manya sun tsayar da maganar aure tsakankaninmu. Kuma kada ki manta ita ɗin tsohuwar budurwata ce, a kaina babu irin wahalar da bata sha ba." Na danne damuwata na ce, "Na san hakan, shi yasa na shigo ɗakin mu samu maslaha a tsakankaninmu. Idan ka ce dole sai Sakina, to don girman Allah ka sauwaƙe mini, tunda dama bana da wata amfani da zan yi maka." Girgiza kansa ya tare da cewa, "Kina da abubuwa muhimmai wanda ita Sakinar bata da su, don haka ba zan iya rabuwa da ke ba. Zan zauna da ke a haka dalilin wasu abubuwa naki. Ita Sakinar akwai dalilin da ya sa na aure ta, saboda haka dole ne ku ƙaunaci junanku muddin kuna buƙatar zaman lafiya da ni." Cikin ɓacin rai na ce, "Ni bana buƙatar zama da kai, ko ma dole ne? Ka rabu da ni, bana son ka, aurenka masifa ne, aurenka bala'i ne, aurenka jaraba ne." Cikin fitar hayyaci ya riƙe kafaɗata. Na fisge jikina na tashi tsaye ina ci gaba da maganganu irin na ɓacin rai. Ba zato ba tsammani na ji saukar mari a kumatuna. Yana nishi yana nuna ni da yatsa yana faɗin, "Jamila, ba zan sake ki ba, kuma sai na auri Sakina, duk abin da zaki mini a shirye nake." Na rarumi kwalbar turare da ƙarfi na jefa masa a goshi, a take ta fashe a fuskarsa, jini ya biyo baya. Lokacin babana ya shigo ɗaki hankalinsa a tashe. Ya ɗan jima a tsaye a bakin ƙofa, bayan dawowarsa ma daga gurin sana'arsa sai ya tsaya yana sauraron hayaniyar da suke yi a cikin ɗakin. Bai dai yi gaggawar shiga ɗakin ba ne sai da ma ya ji alamar fashewar wani abu, sannan ya kutsa kansa ciki da tarin takaici da ɓacin ran abun da har a cikin ransa ya kama ni nake aikatawa.
Barin makauniya na ji a fuskata, mahaifina ne dinga kwaɗa mini mari har sai da ma na durƙusa a gurin na fara wani irin kuka mara sauti. Ya biyo ni a fusace zai tattaka ni da kafarsa. Bahago ya shigo tsakani ya dinga bashi haƙuri tare da kare dukkanin duka da yake ka mini. Dama can yana da zafin zuciya kuma ma bai iya duka ba, idan ransa ya ɓaci abu yake tamkar baya cikin hayyacin shi. Ya nuna ni da yatsa cikin tsantsar ɓacin rai ya fara magana. Idan Ali ya rabu da ke, to ki ajiye a ranki cewa babu ni babu ke har abada, domin ni a yanzu wannan da yake tsaye ya fiye mini ke sau dubu, domin idan na faɗa masa magana yana ji kuma ya riƙe ni a matsayin uba. Idan kika yi sanadiyar da igiyar aurenki ta samu tangarɗa, to zan shayar da ke ruwan mamaki da ke da uwarki wacce take zuga ki domin ki bijire mini. To ina so ki shaida mana cewa zan saka kafar wando ɗaya da ita, wallahi sai na yi shari'a da ita muddin ta sake shiga lamarin rayuwarki, don na lura duk abin da kike aikatawa da sa hannunta. Zan yi maganin ku gaba ɗaya daga ke har ita. Bahago ya ce, "Baba, baba, kai haƙuri don Allah, kada wannan lamari ya ɓata maka rai. Ita ma Umma Hafsatu ba ta da laifi, domin duk abin da yake faruwa ba ta da labari. Mun samu rashin fahimta ne a tsakankaninmu, amma insha Allahu za mu sasanta." Cikin fushi ya ce, "Rufe mini baki, soko shashasha. Ban san yaushe ka zama su solo biyo akan Jamila ba. Kana tsaye har ta ci kwalar rigarka baka ɗauki mataki ba. To bari ka ji, idan jurinka wannan shashancin da iyalinka da iyalanka. Idan jurinka wannan shashancin da iyalinka ko, to za ka yi kuka da idanuwanka." Ya numfasa kafin nan ya ci gaba da cewa, "Idan ma Jamila ta yi nasarar hana ka aure, to mu baka isa ka mayar da mu ƙananan mutane ba. Sai an yi ko kana so ko baka so." Ya ce, "Baba, ni dama ai ban ce na janye ba, ina nan akan bakana. Kawai dai ina tausaya mata ne duba da lalurar da take tare da ita. Amma har yanzu ina nan ba zan canza ba. Ni nake da iko da Jamila kuma ita bata isa ta canza mini ra'ayina ba." Ya ja tsaki yana ƙoƙarin fita ya ce, "Ai ko ka gama ma ni ai ko ka gama bani kunya Ali, da har ka bari na ganka tsaye gososo Jamila ta ci kwalar rigarka. Duk abin da zaka faɗa mini to ba zan yadda ba, shashashan banza, shashashan wofi, wanda ma bai ɗauki kansa namiji ba." Yana gama maganar sai fita ba tare da ya saurari wata magana daga gare shi ba. Na tashi tsaye, hawaye har yanzu zuba suke, na kalle shi duk yayi sanyi, shi ma da alama al'amarin ya fara gundurarsa. Zan yi magana ya katse ni ta hanyar faɗin, "Yanzu dai Sakina ce ba kya so na aura ko?" Da sauri na ce, "Ni kar ka yi mini wata magana domin ba zan saurare ka ba. Idan uwar Sakina za ka aura, hanya a buɗe take. Da farko na shiga ɗakin nan ne domin dai mu samu daidaito a tsakankaninmu. Ka nuna hakan ba zai yiwu ba, har ma sai da ma wani ya ji abun da yake tsakaninmu. To sai ka yi farin ciki da furucin mahaifina a kanka. Zai iya cin mutuncin kowa, ciki kuwa har da ma mahaifiyata. Na janye magana ta, ka auro Sakina da uwarta sai ka kwanta gado ɗaya ma da su a tare, bai dame ni ba." Ya riƙe kafaɗata yana jijjiga ni tare da cewa, "Kina da hankali kuwa Jamila? Ni kike faɗa wa wannan magana? Na yi na ma uwar Sakina me da kike danganta ni da ita, ita kuma me ta yi miki? Ina so ki tsaya ki saurari magana ta idan kina so mu wanye lafiya da ke." Na zuba masa idanuwa ina kallon sa tare da jiran abin da zai faɗa. Ya ja hannuwa na muka zauna gefen katifa a tare. Shiru kawai yayi yana sakin ajiyan zuciya, idanuwansa yayi jajirtan kam tamkar wanda aka zuba garwashin wuta. Da ƙyar ya ce, "Jiya mun yi waya da Anti Hamida, take yi mini bayanin irin shige da ficen da take yi akan wannan matsalar tamu. Ta tabbatar mini da cewa insha Allahu rabbi komai zai daidaita tunda ana shan magani, amma kuma ta ce mini dole sai na ƙara gwada yin amfani da ke domin mu tabbatar da cewa maganin yana aiki ko kuwa baya aiki. To ina jin tsoro ne shi yasa ma ban yi miki maganar ba, ganin irin wahalar da nake sha a duk lokacin da wani al'amari ya kasance a tsakankaninmu. Abin da za a yanzu shine za ki sakar mini jikinki sosai babu ko noke-noke. Zan yi wasa da ke sosai domin na kamo sha'awarki. Sannan kuma ni ma za ki yi mini duk abin da na umarce ki. Wannan shine sharaɗin da masu maganin suka ba mu. Idan muka je ƙololuwa tsakankaninmu sai babban al'amari ya faru." Na yi shiru ina auna maganarsa. Gaskiya ba na so ya auri Sakina domin dai na tsane ta matuƙa da gaske. Zan iya amincewa da duk sharaɗinsa amma ina jin fargaba a raina kaɗan kaɗan. Na kalle shi da rauni a tattare da ni na ce, "Idan har hanya ta buɗe, ka samu yadda kake so, kana nufin maganar aurenka ta rushe?" Da sauri ya ce, "Eh, eh mana, dama ai tunda saboda bana samun gamsuwa da ke yasa nake so na ƙara aure domin tsare kaina. Idan na samu abin da nake so 100% a tare da ke, shikenan babu maganar wata Sakina. Za mu yi rayuwarmu ne cikin so da ƙaunarmu."
Sanyi na ji a cikin raina, na ce, "Amma kuma baka jin abin da babana ya faɗa? Ya ce ko ka janye, ko da ka janye sai sun ɗaura maka aure, kuma zai ɗauki laifin ne kacokan ya ɗora a kaina." Murmushi ya yi kafin ya ce, "Ki rabu da shi kawai, ransa ne ya ɓaci, shi ya sa ma yi wannan furucin. Ai ni ne mai zama da matar. Ko sun ɗaura auren sun kawo mini ita, ba za ta ji daɗin zama a gidana ba. Jamila, idan ba ƙaddara ba me zan yi da wata mace bayan ina da ke? Ai kin tattara komai na jin daɗin duniya, kawai wannan matsala ce ta yi mana cikas." Daɗi na ji a cikin raina, sai kawai na dinga murmushi ina kallon sa yana kashe mini idanuwa da munafukin murmushi akan fuskarsa. Ya janyo ni jikinsa ya rungume ni tsam, ya fara shafa ni yana ƙoƙarin cire mini riga a lokacin. Sakar masa jiki na yi sosai, ya dinga sarrafa ni har na dinga muradi al'amarin ya faru. Jikina ya fara rawa, na dinga jin fitar wani abu daga ƙasa na. Gaskiya na gaskata maganar magungunan nan wanda Anty Hamida ta siya mini a gun wannan ƙawar tata. Cikin zuciyata na dinga addu'ar Allah ya sa babban lamari ya faru a yanzu komai ya wuce. Bahago ya afka a cikin zakwaɗi da kwaɗayi ba tare da wata addu'a ba. Ni ɗin ce ma nake ta kama addu'ar tana suɓucewa sakamakon hali da nake ciki, duk na bi na zauce, na kwaɗaita da lamarin matuƙa. Abin da ya faru ya gigita mana lissafi matuƙa, gaba ɗaya muka dinga sakin ihu a maimakon addu'a. Ƙoƙari yake ya shiga ina taimaka masa, amma cikin hukuncin Allah da buwayarsa ƙofar ta sake ninkewa ta kulle gam, sai wannan abun da yake fita wanda shi ya ƙara dagula masa lissafin. Ya dinga buga sambatu, daga ƙarshe sai kuka mai tafe da gurnani ya biyo baya. Ni ma kawai sai na fashe da wani irin ihu ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin ya za a yi da wannan gagarumin matsala da ta yi ƙaƙa gida a cikin lamarin aurenmu? Kuka nake mai ƙunji, ina jin duk duniyar nan ta fice min gaba ɗaya a rai. Yayin da shi kuma a nashi ɓangaren yake ta rawar jiki yana da zubar da hawaye tare da sakin wani irin nishi da numfashi mai firgitarwa. Can kuma sai jikinsa ya laƙwas, ya yi kwance a kaina ya kasa aiwatar da komai, sai ƙyar ma yake yi kawai. Daga bisani kuma sai jikinsa ya ɗauki zafi zau, ya fara katse yana datse haƙwaransa. Da ƙyar na jajirce, da ƙyar na jirkice shi ya kwanta laƙab a kan katifar yana matse cinyoyinsa. Tunda al'amarin nan yake faruwa ban taɓa tausaya masa ba irin yau saboda yanayin da yake ciki. Ya firgita matuƙa. Sai da na suturta masa jikinsa tukunna na sa rigata na fita daga ɗakin hankalina a tashe. Lokacin Tokar ta jima da yin bacci, na saka hannuwa na bubbugi falo. Na sa hannuwa na bubbugi filon da take kwance. Ta tashi tana yamutsa fuska. Ta kalli ni tare da faɗin, "Ai na ɗauka ma a can zaki kwana." Murya dishashi na ce, "Bahago ne ba shi da lafiya." Sai ta wartsake ta buɗe idanuwanta tarwai tana kallona da alaman fargaba a fuskarta. Ta ce, "Me ya same shi?" "Zazzaɓi ne," na faɗa muryanta na rawa. Ta ƙara ƙarfin fitilar tana kallona, nan ta hangi hawaye da suka zubo a kan fuskata. Sai ta ce, "To me na kuka kuma?" Bakina na ɓare da ƙarfi na ce, "Ya Allah ka ɗauki raina na huta." Sai kuka ya biyo baya. Na kwanta ina yi ina kiran sunan Allah, gaba ɗaya jama'ar gidan suka fito maza da mata. Tokar ta fara yi mata musu. A'a. Tokar ta fara yi musu bayani tana rawar murya kafin kowa ya ankara babana ya bar gurin kai tsaye ɗakin Bahago ya nufa, sauran 'yan uwansa ma suka rufa masa baya cikin tsantsar tashin hankali da damuwa. Cikin halin jikkata suka same shi yana juye-juye tare da yin wani irin nishi mai ban tsoro. Suka rufa masa baya suka rufa a kansa suna kiran sunan shi. Kawu Ɗanlami ne ya yi namijin ƙoƙarin zama a kusa da shi ya birkito shi yana tattaɓa jikinsa sai tattaɓa ko ina yake yi. Shi kuma Kawu Ɗanjuma yana ta kiran sunansa da tambayar abin da ke damunsa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya yi magana. "Ina jin kamar ana rura wuta a jikina baba, gabana ne yake mini wani irin ciwo mai tsanani." Kawu Ɗanjuma ya saurin fito da tocila daga aljihu ya ƙara haske sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Ɗanlami, cire wandon jikinsa mu gama abin da ke faruwa." Kawu Sammani mahaifinsa jikinsa ya jiƙa da zufa, sai zufa yake tashin hankali muraran ya bayyana tare da shi don ganin yadda yaron nasa yake matagugu kamar ma zai bar duniya. Kawu Ɗanlami a kiɗime ya cire gajeren wandon da ke jikin Bahago, da sauri Ɗanjuma ya haske tocilan jikinsa suka fara duba tsiraicinsa. Lallai wannan aikin sai iyaye. Abin da suka gani ya ɗaga musu hankali matuƙa da gaske.
Al'aurar Bahago ta canza kamanni daga ciwo a jiki kamar ma dai za ta guntule, duk wasu jajayen ƙuraje masu ruwa sun feffeso. Hankalinsu ya tashi matuƙa ainun. Kawu Sammani ya dinga faɗa yana cewa wataƙila ma cuta mai karya garkuwar jiki ne ya je ɗauko garin yawon barikinsa. To, yayin da ni ban san ma me ke faruwa ba, ni dai na ji kawai an ce cuta mai karya garkuwar jiki ne ɗauko wurin yawon barikinsa, to ba mu sani ba dai. Za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, littafin yana nan yana tafiya yadda ya kamata ko?